Kuma za ka ji ana cewa wai 'yan iska, 'yan iska, matan nan kaza, matan nan kaza. Shi fa ɗan fim yanzu ni wace mota nake hawa? Mu ne za mu ba yaran nan kuɗi? Ba mu za mu ba su ba. Ba mu san a ina suke samu ba. Zato zunubi ko da ya kasance gaskiya. Ni ba zan ce ma ga inda yarinya take samu. In mata da yawa na yi lokacin da Maryam Yahaya ta zo, kar ki manta da ni na fara sa ta. Ni na sa ta mijin yarinya. Ka fahimta?
To amma
Amma Allah ya rufa mata asiri. Amma ni ba zan ce wai ga inda ta samu ba. Allah ne ya bata. Ni ba ni da shaida. Ni kuma ina nan ta fi ni irin rufin asiri. Allah ne ya bata, ni ma kuma ina nema gun Allah kuma zai bani.
In na ga dama yanzu, in na ga dama sai in sa kamar pressure.
Lokacin da abincin ya za ka ɗauka?
Ni a matsayina na tsoho ni ma
Mijina yake dawowa a gida.
Yadda take, yadda tarbiyyar gidan.
Sunana kamar yadda na faɗa Naziru Auwal, wanda aka fi sani da Naziru Ɗan Hajiya. An haife ni a garin Nadakwari garin Malam. Na yi firamare a nan, na yi secondary school ɗina a Gombe GDSS Gandu. Sannan na yi diploma na a Kano State Polytechnic. Na yi HND a Kano State Polytechnic. Na yi PG a Bayero University. Yanzu kuma ina masters a Mass Communication a dai Bayero University ɗin.
To ya ka tsinci kanka a Kannywood?
To lokacin dai da na tsinci kaina a Kannywood, lokacin ina Gombe ina secondary school, Jamila Nagudu ‘yar uwata ne, lokacin tana sha'awar yin fim. To da mu da ita a wannan lokacin 2006, 5, 4 ne thereabout, if I can remember. Sai na ce mata ita tunda muna da yaya a Kano ta zo gurinta, daga nan za ta san ya za a yi fim har ta shiga fim. Lokacin ina rubuta SSCE na fara ganin fina-finanta. Last paper na kuwa sai Allah ya kawo ta Gombe, ta zo ta ce min to ga abin da nake ta so, ta zama actress, ya kamata ni ma in dawo Kano. Na ce dama ambition ɗina in koma Kano in ci gaba da karatu. Na dawo Kano, na zo na shiga poly, na fara pre-ND. Daga nan kuma sai ita ta ɗauki dukiyarta ma ta fara bani dama domin in zama producer. Na fara producing, na dawo na zama continuity, na kuma dawowa producer na full. So ka ji in brief yadda na shiga fim kenan.
To wani fim ne naka na farko da ka fara shiryawa?
Akwai Ƙarshen Furuci wanda muka yi a Bauchi, Ashiru na Goma director, wanda Ali Nuhu ne jarumin da Maryam da ita Jamila Nagudun. Wannan shi ne fim na farko gaskiya da na yi producing.
Zuwa yanzu fina-finai nawa ka shirya?
To fina-finai dai an yi su gaskiya. Ka san mu da wani lokaci ba ka iya ajiye record ɗin abin da ya shafi rayuwarka mai muhimmanci. Sometimes za ka bar su kawai kana yi kana yi, amma dai alhamdulillahi an yi achieving milestone, an yi fina-finai ya kai sama da 30 upwards. Za a iya samun abin da ya fi haka ma.
To iya shiryawa kake ko kuwa kana taka rawa, ma'ana ka fito a jarumi?
Eh, in ka ga na shigo sai an rasa yadda za a yi. In dai aka ce to lallai sai ni zan yi, in ka gani ba zai wuce sau ɗaya sau biyu ba. Amma ni ba jarumi ba ne, banni dai a shiryawan mun fi ƙwarewa a wannan fagen.
Da yawa suna ganin wataƙil rashin updating ko kuma neman yanda za a bunƙasa harkar shi ya sa a baya aka samu tawaya ɓangaren feature film, aka samu rashin ci gaba har ma harkar kasuwancinta ya lalace. Ya kake kallon abun nan ɗin?
Ba shi ba ne gaskiya. Mu yanzu in ka duba producers ɗin yanzu akwai bambanci. Mun samu dama har mun yi karatu a Yusuf Maitama Sule University. Na yi diploma a film and TV production da colleagues ɗina da yawan mu, kuma mun yi updating kanmu a wannan lokacin. Dole lokacin da za ka yi fim kana buƙatar market ne. Shi fim ba wani abu ba ne, kasuwanci ne. Kar ka ce wai kana faɗakarwa ko kana a'a, kasuwanci ne. Dole idan ka tashi za ka yi fim ɗin da zai baka ribar abin da ka zuba. So a irin market ɗin da muke da shi, dole sai ka yi considering me za ka kashe me kuma zai baka. So market ɗin mu har yanzu bai yi girman da za ka yi fim da za ka kashe huge amount of money ya dawo maka ba. Dole fina-finanmu a iya level ɗinmu yawanci muke yi, but alhamdulillahi muna da hope cewa 2024 Netflix, Prime, Amazon duk za su shigo. So daga wannan lokacin ne za ka san cewa mun yi updating kanmu, kawai market muke jira, wide market da za mu iya kashe huge amount of money a kalli fim ɗin mu a san cewa yes. Amma duk da haka yanzu ma za ka ga fina-finan ana yin su da kyau ai.
To Da aka dawo ɓangaren fina-finai masu zango, masu dogon zango, kai ma ka bi an tafi da kai ko kuwa daga can ka tsaya?
A'a, mun ɗan taɓa ai. Na yi Ke Duniya, na yi Mai Anguwa, da yake dai karatun nan na masters ya ɗan shiga a shekarun da kuma takara da ta same ni. So dole ka san in ka haɗe su biyu sai ka rasa wanne za ka ɗauka. So dole sai aka ɗan je hutu, amma dai hutun an gama shi an ci gaba yanzu.
To ga wata ƙura da ta taso 'yan kwanakin baya a wannan harka, musamman 'yan mata da suke fitowa wataƙila suke cewa ana masu kantawaye, kantawayen kamar kala biyu, wataƙila su zo da kuɗi, kuɗin kuma su dulmiye ko kuma a ce sai sun kawo, sai sun ba da kansu misali. Ya kake kallon wannan abu? Saboda wasu suna gaskata wannan al'amari.
To, idan ka duba duk matan da suke zuwa su yi magana, ko shi ɗan kallo ka ce ka san wannan, zai ce bai san ta ba. Yawanci ne yara da suka gagari iyayensu, za ka ga sun zo kuma ba sa jin kunya su fito midiya ana kallon su suna cewa kaza ya faru da su. Duk fa macen da ta yarda wani abu ya faru da ita sai ta yarda, ba wanda zai mata dole. Kuma a duk lokacin da mace take ko a fim ne, in ɗauki wando in baki, in kin san mutuncin kanki da kanki ne za ki ce ba za ki sa ba. Saboda me yasa? Saboda mutuncin. Yanzu babanki sai ya zo ya kalli fim ya ga kina rawa da wando, ai ba abin alfahari ba ne. Ke ce za ki kare mutuncin kanki, ni producer ban isa ma in kare miki ba. Sai dai ni ma idan ina da tarbiyya zan so a ce mahaifina ya kalli fim ɗina ya isar da wani saƙo. Za ka ga irin fina-finai na Mijin Yarinya, ba za ka ga an yi abin da za ka ce wai wannan ba daidai ba ne. Irin Mansur, irin Kar Ki Manta Da Ni, irin Hanyar Kano. Ka fahimta? Za ka ga irin fina-finan da nake ba na son a ce yau na yi fim ɗin da ba zan iya zama a gida da ƙannena mu kalla ba. Ko da yaushe ina kula da irin wannan saboda me? Mun taso ne irin kamfani G-Top, za ka ga yawanci irin fina-finan da G-Top take yi kamfaninmu ne. Za ka ga ko da yaushe macen ma da za ka sa a fim, kana son macen ma da take da tarbiyya a cikin fim ɗin. Amma macen da za ka ga kana son sa ta a fim za ka ji an ce ai yarinyar tana kaza tana kaza. To in kai mai tunani ne kar ka yarda ka sa ta a fim ɗinka, kamar ka yi encouraging ɗinta ne abin da take yi ta ci gaba. Kuma za ka ji ana cewa wai ‘yan iska, ‘yan iska, matan nan kaza, matan nan kaza. Shi fa ɗan fim yanzu ni wace mota nake hawa? Mu ne za mu ba yaran nan kuɗi? Ba mu za mu ba su ba, ba mu san a ina suke samu ba. Zato zunubi ko da ya kasance gaskiya, ni ba zan ce ma ga inda yarinya take samu. In mata da yawa na yi lokacin da Maryam Yahaya ta zo Kar Ki Manta Da Ni na fara sa ta. Ni na sa ta Mijin Yarinya. Ka fahimta?
To amma
Amma Allah ya rufa mata asiri. Amma ni ba zan ce wai ga inda ta samu ba, Allah ne ya bata, ni ba ni da shaida. Ni kuma ina nan ta fi ni irin rufin asiri, Allah ne ya bata, ni ma kuma ina nema gun Allah kuma zai bani.
Ana ganin yadda ita harkar take babu ƙofar shiga, shi yasa duk irin waɗannan abubuwa suke faruwa. Me yasa ba ku samar da ƙofar ba?
Yawwa, wannan magana ta gaskiya ne. Babu ƙofar shiga, yarinya za ta baro gidansu, za ka ga ta zo za ta yi fim. Kuma idan ta tashi haɗuwa, kar ka manta, yanzu idan kika yi wa Ali Nuhu waya wai za ki yi fim, ba zai saurare ki ba. Saboda mene? Bai san ki ba, ina ruwan shi da ke? Faɗa ne ma zai haɗa ku, har dariya muke masa ma duk lokacin da yake text da yarinya ta ce tana so ta yi fim. Saboda mene ne? Shi baya son ya jawo kansa rigima. Duk yarinyar da ka ga ya sa ta a fim ɗinsa, iyayenta ne sun yarda sun amince. Maryam Yahaya sanda ya je gidansu da kansa kuma ya alƙawarin zai sa ta ci gaba da karatu, kuma Maryam Yahaya ta ci gaba da karatu. So za ka ga idan har yarinya ta zo, kuma abin da yake damuna ko da yaushe idan yanzu aka samu canjin shugabanci, kowa abin da ya fi so shine za a yi rijista. Shine mai muhimmanci a wajensu. A je a biya kaza, ka yi rijista, sannan kowa zai iya registration. Sannan idan Hizba suka kama yara su ce ‘yan fim ne, kuma za su nuna ma ID card ɗin fim, ba ka da yadda za ka yi, ‘yan fim ɗin ne. Amma idan an ce wani fim kika yi, babu. So ka ga idan da ana son a yi mata ƙofa, ba registration ɗin ba ne mai muhimmanci. Idan ka zo za ka yi fim ɗin ma waye kai? In kika zo gurina za ki yi fim, sai na fara ce miki tsakanina da Allah me yasa ba za ki yi aure ba? In kika faɗa min uzurinki na ƙarya ce, to ki koma karatu mana. Idan kika ƙi still zan ce to ki je gurin su Alhassan Kwalle. To su Alhassan Kwalle in suka yi miki rijista su ne shugabannin artist. So yadda ake samun matsala ko ‘yan Hizba su kama yara ko wani abu, Idan ma aka tashi miki ID card ɗin, ai miki akwai serial number da idan yanzu kika nuna ID card da number serial number ɗinki, to ya zama 'yan Hisba su ma suna da documented list na 'yan fim a wajensu, don suka buɗe suka ga sunanki a wannan gurin sun san ke ce, to sai su ja miki kunne.
Yanzu mu ɗauka da za ka samu wata dama a Kannywood, me za ka iya gyarawa na ci gaba?
Wannan ba ɗabi'ar ki ba ne. Ba za a ringa shiga ta kowane ƙofa ba, ba kuma kowa ba ne zai yi fim. Saboda shi ɗan fim idan wanda yake baya fim ya yi abu, kai idan kai matsala ne. Saboda mene ne? Kai a media kake. Kuma idan ka kalla yanzu wannan scandal ɗin da ake da yawa, da yawa yana da wuya ka ga a cikin manyan actress ɗin namu mata sun shige shi. Da yawa za ka ga babu su a ciki. Da yawa za ka ga suna kiyayewa. Wayanda suke yi internally muka sani yake damun mu kuma muna ja musu kunne. Ko kuma mu zo da aiki mu ce to aikin nan ya kamata a ce da ke, amma fa sai kin daina kaza da kaza da kaza. Yanda suke son fim, wallahi akwai abubuwa da yawa da suke haƙura da shi har ga Allah. Akwai matan da fim ɗin ma yake zama silar shiryuwarsu.
To amma ta yaya za ku rarrabe tsakanin 'yan TikTok da 'yan fim? Saboda za ka ga 'yar TikTok ta fito tana iƙirarin cewar ita 'yar fim ce, ko kuma shi ɗan fim ɗin ka gan shi kuma can ɓangaren 'yan TikTok ɗin.
Eh, ai rashin ƙofar ne. Sannan akwai wani abu da wasu daga cikin 'yan fim suke yi wanda ya kamata su kiyaye. Akwai wanda za ka ga a TikTok ɗin har ga Allah idan ka ba su, kai mai kallon su ma ka san cewa wayannan ba su da ɗa'a, amma an san su a rashin ɗa'arsu sai suka zama abokanku. Duk abin da ya shafe ku za su zo, abin da ya shafe su za ku je. Kuna 'yan fim. To ka ga dole zama da maɗaukin kanwa layin ku ɗaya. Kai ne ɗan iska ne a TikTok, baka da mutunci. Ke 'yar iska ce, baki da mutunci. Kin yi suna a wannan dalilin rashin mutunci. To akwai su kuma 'yan fim ɗinmu da kawai irin waɗannan suna ba su sha'awa. Ke ko kai kana burge su, sai ka zo kusa da su sai suka gane kai ma banza ne, dole za su zage ka anyhow.
Wai an san tafiyar ku akwai Garzali Miko da su Shamsu Ɗan Iya, kuma kamar yanzu wannan tafiya ba a tare. Me ya janyo, ko siyasa ce ta raba ko wani abu?
Har gobe ana tare. Garzali ma yanzu muka rabu da shi, Shamsu ɗan iya yana Jos yana location. Ka san kamar idan ka duba lokacin da kuka taso a tare kuke ko da yaushe, kowa yana neman mafita. In Allah ya tashi ba da mafita, kowa idan ya fara samu za ka ga wani yana aiki kullum baka nan. Dole zai je aikinsa ne, kai kana neman naka. Shi ma wancan. To ka gani yanzu 70% ɗina politics. Su kuma ba 'yan siyasa ba ne. Sai dai duk abin da ya shafe ni na siyasa I will call them and they will attend. Haka idan suna location zan je can, I will visit them one day or two day. Amma irin zaman da aka yi da ba an rabu ba, aiki ne ba zai ba da dama irin wannan zaman ba yanzu.
Cikin masu ba da umarni, wanne ne za a ce kamar wanda ka saba aiki ko kuma kake jin daɗin aiki da shi?
To daraktocinmu da yawa,
Musamman waɗanda da aka ga ana yin fina-finan tare.
daraktocinmu da yawa ba za ka ce akwai wanda ba za ka ji daɗin aiki da shi ba, sai dai idan ana production, maybe dole a ɗan samu tangarɗa. Amma yanzu idan kana location da daraktocinmu, gaskiya ba zan iya ce ma ga wanda wai na fi so. Kowa yadda ya san standard ɗina, in ɗauko shi na biya shi ya min aiki, irin abin da nake so yake min. In ka ga kuma darakta mun samu matsala da shi, maybe ni ne bani da gaskiya. Ban ba shi abin da yake so ba, na masa providing misali props, ana buƙatar doki ko wani abu, sai na kawo masa jaki. Zai iya cewa kai wallahi sai an tashi a je a nemo dokin nan. Amma wani lokaci ina jin daɗin aiki da darakta Ali Nuhu, ba kamar yana sa mu lalaci ba ne. Yanzu sai aka ce kamar nan gurin kun nan aka ce za a yi scenes. So idan na zo sai na kawo gurin da bai kai nan ba ya gani. Idan zai kalli cost ɗina zai gaya min cewa ai ba nan ba ne. Amma kuma tun da nan aka samu bari mu gyara kaza mu gyara kaza mu yi, amma kar ka ƙara kawo irin wannan. So wannan abun yana burge ni idan ina production da shi. Ba lalaci ba ne, amma kamar yana encouraging ɗina ne yanda yake bani chance ga abin da na yi providing gaba in gyara. So ina jin daɗin irin wannan aikin gaskiya.
Da yawan marubuta suna ganin kamar ku masu shiryawa ku ne kuke kashe musu labari. Za su yi labari amma kuma saboda budget ɗinku bai kai ba, amma ku ce sai kun yi wannan fim ɗin, kuma sai ya zo wataƙil bai ba da abin da ake so ba.
Ai mutum ne yana AC tana buga shi a gidansa ko a hotel. Yanzun nan sai ya rubuta ma mutane 800.
Yanzu lokacin da na je yin hijira, in ka ga inda muke kwana sai ka tausaya mu. Idan na je gidan biredi har murna ake na zo, mota guda nake ɗauka na biredi in kai location. In na zo buhun shinkafa ake bajewa a cinye da rana da daddare. Mutanen location sun fi 200 duk a kaina ni kaɗai. Akwai assistants, amma a yanayin production namu na Kannywood, duk wanda yake da matsala baya channeling matsalarsa zuwa kowa sai producer. Ina kwance za ka ga tsoho ya zo ya ƙwanƙwasa ɗaki, kwan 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 kwan, producer ce, "Eh baba, ban ci abinci ba." Ce, "Baba, yanzu saboda Allah in nake raba abinci kai haƙuri, wallahi ni ma ba su bani ba." Za a iya raba abincin ma ban samu ba saboda yawa. Marubuci ne ya rubuta kuma ya ce labarinsa gari guda ne za su tashi su koma wani gari. So za ka iya ƙoƙarinka ne kai portraying abin da ya rubuta, amma mostly za ga dole akwai changes wanda shi ma za ka kalla a matsayin ya yi kuskure ne. So dama da wuya ka ba da 100% abin da marubuci ya rubuta gaskiya.
To a ƙarshe wane saƙo kake da shi ga masu kallo, musamman masu bibiyar fina-finanka da kuma su kansu 'yan Kannywood?
Eh, kawai 'yan kallo su ci gaba da haƙuri da mu, kuskure idan suka ga mun yi su ba mu shawarwari, zagi baya gyara. Kannywood ta zo, za a ci gaba da fim, ba a san ran da za a daina shi ba. A haɗe kai da mu da su in sun ga kuskure, dukkanmu muna da platforms na social media. Wani za ka yi ba zai responding ba, amma wani zai yi responding. At least saƙonka zai isa. Sannan ga media houses, saƙo na alkhairi da za ka isa ko ƙorafi za ka iya channeling ɗinsa everywhere kuma zai zo. So da Allah zage-zage da cin mutunci ba shi ba ne solution. Yanzu yadda ƙasanmu ma take cikin wani hali, ita ya kamata mu kalla mu dinga yi mata addu'a Allah ya sa shugabanninmu su ji tausayin mu, saboda mu da su duka talakawa ne most of us. Idan ka kalla ba za ka ga ɗan mai kuɗi wanda babansa ya shahara ya zo media yana wulaƙanta kansa ko familinsa yana cin mutuncin kansa ba. Gaba ɗayansu ‘ya'yansu za ka gansu kamilallu ne. Me suka rasa? Mu da muke nema mu ne za mu zo muna aibata kanmu, ka ce wane ɗan iska, wane tsinanne, na je gurin ka tona wa mutum asiri. Very wrong. Ina ba da shawara mu dinga tunanin ya za a yi ƙasanmu ta gyaru, mu taimaki kanmu. Mu da muke fim ɗin kuke kallo, ku ba mu shawarwari mu bi. Malamai iyayenmu ne, su ma muka yi kuskure su ja mu a jiki su ba mu shawara. Ba daidai ba ne a ce kana ɗan fim, malami ko da ya faɗi wani abu ka zo ka ba shi amsa. A'a, shi ma ya kamata ya so ka, shi ma ɗa ne. Ai ba a koyar da mu cewa idan mutum yana musulmi ka kafirta shi ba, ba daidai ba ne. So wannan shi ne shawara. Ɗan fim kuma, kai da kake fim, ka yi abin da ya dace. Duk lokacin da za ka shiga fim, ko ke mace ko namiji, ka dinga kallon kana da ‘yan uwa kamar yadda kake faɗa kana da family, ka kiyaye abin da zai je ya zo. Na akwai wani idan ya yi wani acting ɗin a wani fim ɗin sai in dinga mamakin cewa wannan ne wai irin wannan abu. Da Allah ya kamata da matan da mazan kowa ya dinga kiyaye mutuncinsa, ba abin da ya fi mutunci a rayuwa.